وصلى الله على محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
سيما صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك. Ya Allah, kai salati, cikakken salati ga Fadima da babanta da mai gidanta da ‘ya'yanta. Salatin adadin abin da ka sani. Mu sake kwalla salati ga Annabi da Allah. اللهم صل على الصديقة فاطمة الزهراء الزكية، حبيبة حبيبك ونبيك وأم أحبائك وأتقيائك، التي انتجبتها وفضلتها واخترتها على نساء العالمين. اللهم كن الطالب لها ممن ظلمها واستخف بحقها، وكن الطالب اللهم بدم أولادها، وخذ الثائر اللهم بدم أولادها. اللهم وكما جعلتها أم أئمة الهدى وحليلة صاحب اللواء والكريمة عند الملأ الأعلى، فصل عليها وعلى أمها خديجة الكبرى صلاة تكرم بها وجه أبيها محمد صلى الله عليه وآله.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
وتقر بها أعين ذريتها وتبلغهم عني أفضل التحية والسلام. صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Gaskiya ba sai an tsaya an ta faɗan uzurori ba, cewa dalilin makara shine uzuri kaza, sai kuma uzuri kaza, sai kuma uzuri kaza. Dan wanda aka yi ya wadatar. Da farko zan so na yaba wa wannan dandali na matasa dangane da namijin ƙoƙari da ake yi da kuma wanda aka yi yanzu. Babu shakka kun cancanci yabo, Allah ya saka muku da alkhairi. Idan an na ba ku maki ne, inda a ce maki za a bayar, tunda ni malamin makaranta ne, to zan iya ba ku kamar maki 80.
صلوات على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ko a ƙara? A ƙara? To, 85 to. Ko dai a ƙara? To, 90 to.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ai daga 90 ba za a ƙara ba. Kun san dalili? Mu malaman makaranta ba a so a bawa ɗalibi maki 100 bisa 100. A iya baka 99 ma, amma ba za a baka 100 bisa 100. Ka san dalili? Saboda sai ka ce, "Wo, wo, ina wannan ba ne ba." Wato motivation ne. Idan aka baka 100, to ai sai ka ɗauka shi kenan ka zo magariyar tikewa.
To kuma so ake kullum kai ta hankoro, motivation ne, wato ka dinga jin cewa ashe har yanzu akwai sauran abin da ban dan kammala ba. To Allah ya kai mu mu'tamar na gaba. Zan dage yi ƙoƙari, ni ko sai na cike wannan gurbin. In ka sake ƙoƙari sai a ɗan ƙara maka, in ka sake ƙoƙari sai a ɗan ƙara maka. To haka haka, in ko aka ƙure maka ba shi kenan ba kuma. Amma gaskiya an yi ƙoƙari, Allah ya saka da alheri. A ƙara ƙwalla salati ga Annabi da Allah. Da gaske ne kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, tun da su malam sun yi jawabi, abin da ya kamata a ce akwai wata zungureriyar takarda, sai a ce to a cikin waɗannan jawaban da muka saurara na malam, wato za mu fahimci waɗannan darussa. Na ɗaya, su malam sun nuna mana kaza. Na biyu, su malam sun haska mana kaza. Na uku, su malam sun mana ishara da abu kaza. Na kaza, haka haka haka, ita fito da su. In so samu ne ma a ce mu ne duk gaba ɗayan mu nan muka yi wannan aikin. Misali sai a ce wani darasi ka fahimta daga jawabin nan na malam? Sai mutum ya ce ni na fahimci darasi kaza, sai a rubuta. Kai kuma ba, ni kuma aka faɗi ba na wanda ya gabata banda na wanda aka faɗa a gaba. Ni kuma ba, ni kuma na fahimci kaza. Kai ba, ni ma na fahimci kaza. To ai ta ciro da darussa, ai ta ciro da darussa, haka ya kamata. Ban sani ba dandalin matasa ko zai ba da wannan aikin ko ya kwamiti wanda zai yi talhisin darussa ta yadda a mu'tamar na gaba kuma a ina za a yi, wato ya zamana an gabatar da waɗannan darussa. Haka ya kamata. Ni kuma gaskiyar magana ba jawabi zan ba, tunda dai an saurari jawabin malam, to na jawabi kuma zan yi. Saboda Allah ba. In dai ba kuna so in mantar da ku abin da kuka ji daga wurin su malam ba. An saurari jawabin malam, ni kuma in zo in yi bazantale. Saboda Allah. Ai ni ba abin da zan ce, ne muku fatan alheri. Kuma ina fatan ku matasa ku gaskata zaton malam. Dama fa ita kowace irin tafiya, kowace irin tafiya da kake gani ta yi kama da irin tseren gudun nan wanda za ka ga an jera mutane kamar guda uku ko huɗu ko biyar. Idan ɗaya ya fito a guje, me zai yi? Sai ya miƙa wa na gabansa. Ya sunan irin wannan gudun ne? Ya ake ce masa? Idan na ɗaya, kamar yanzu misali sai a sa, sai a ɗauki wannan envelope ɗin. Dala a yi haƙuri, daloli ne a ciki ko? To, sai a ba wani daga can, sai ya fito a guje. In ya zo daidai nan, sai ya miƙa wa na gabansa, shi ma sai ya karɓa, shi sai ya tsaya. Wannan kuma sai ya fita a guje. In ya je daidai gate akwai wani a wurin, sai ya miƙa masa, shi kuma. To haka kowace irin tafiya wadda ta yi nasara haka take. An gane? Haka al'amarin yake. Wato ya zama na kan, kaga ai in ka lura abin da ya dawwamar da musulunci shine lokacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yayi aikinsa, yayi aikinsa, sai ya miƙo wa Imam Ali. Ko ba haka ba? Yayi aikinsa, yayi aikinsa, sai ya miƙo wa, shi kuma ya miƙa wa Imam Hassan. Shi ma kamar ka kaddara kamar yana gudu ne, sai ya miƙa wa Imam Husaini. Imam Husaini shi ma da ya nasa sai ya miƙa wa Imam Zainul Abidina. Haka nan har zuwa kan Imam Al-Hujja ajjalallahu farajahu. To shi kuma Imam Al-Hujja yana da wakilai a bangarori dama, shi ma sai ya miƙa wani wakilinsa, wato ainihin muƙaddara sai wato ainihin Sheikh Usman bin Fodio. Sheikh Usman bin Fodio da ya nasa, ya nasa a nahiyarsa, shi ma sai ya miƙa wa Imam Ruhullahi Khomeini a Farisa kenan. Shi ma ya fita a guje, malam yana aiki, aiki tukuru, sai ya miƙo wa Allama Sayyid Ibrahim Zakzaky. Kaga sai ya zama shi ma Allama Sayyid Zakzaky ya yi nasa aiki. Akwai wanda bai gane haka ba.
Zakzaky ya yi tajdidi ko bai ba? Ya yi. Shi nasa aikin ya yi, kuma mun masa shaida. Duniya ta yi masa shaida. Ba abin da bai yi ba. Ba ni na ji wata magana ba, da wani ɗan uwa ne yake gaya mu. Ka gane, amma ba ni na ji maganar ba, amma na gamsu da ɗan uwan. Ya ce wata rana ana hira da malam, ya ce wani ɗan jarida ya tambaye shi, ya ce da gafata malam, da kuna bi makarantu makarantu da masallatai kuna kamar tabligi, kuna isar da saƙo musamman makarantu da sauransu. To yanzu kuma ya muka ga kamar kun daina? Sai malam ya ce masa, eh, haka ne, gaskiya ne, mun yi wannan aikin. To kuma da muka yi, sai muka miƙa aikin zuwa ga 'ya'yanmu. Yanzu aikinsu ne. In sun yi, to sun yi aikinsu, in kuma ba su yi ba fa, in ba yi ba fa, ba ku ce komai ba fa. Mu balla salati ga annabi da alayensa. Saboda haka akwai gagarumin aiki mai nauyi a kan matashi. Yanzu amanar tana hannunku, yanzu aikin yana hannunku, yanzu gwalagwalan, jakar gwalagwalan tana hannunku. In kun kiyaye amana, kun tsaya kun yi aiki tuƙuru, to kuma za ku miƙa wa waɗansu. Haka haka za a yi har zuwa lokacin da Allah zai tashi duniyar nan. Ba za a daina wannan miƙa-miƙa ɗin ba ko karɓa-karɓa ɗin har sai lokacin da aka hura ƙaho, ka gane, an tashi duniya, sannan za a daina. Saboda haka ku gane yanzu ko aikin fa yana hannu. Duk wanda kuka ga yana yi kawai taya ku yake. Gaskiyar magana mu taya ku muke, na sha faɗan wannan kuma. Yanzu ku muke taimakawa. In ma kun ga mun yi dumu-dumu a wani aiki muna yi, dan ba ku zo kun cike gurin ba ne kuna aiki. To za a bar gurin ne haka? Sai mu dan tsaya a gurin, ka gane, in kaga ana ƙwallo, wato ainihin kaga wato lamba 11 yana kai hari har golar wato ainihin abokan karawa, to ai akwai takaitawar irin su lamba 7 da sauransu da sauransu, ko ba haka ba? Ƙwallo salati ga annabi da Allah. To saboda haka jin wannan ma ka ji cewa eh, da gaske akwai gagarumin aiki a kanka. Aikin da yake hana ka bacci, kana cikin bacci sai ka farka da kai. To ai aikin nan fa da nauyi yake. To jin wannan shi zai sa ka zabura ma kai aikin. In ƙara fito mana da abin fa a fili, irin waɗannan abubuwan da aka ji daga wurin su malam, bayanan nan da kuma irin waɗannan bayanan da nake yi, to amana ce akan ku fa ku isar da ita. Saboda haka akwai gagarumin aiki a kan ku, wato ku shagala da shi wannan aikin. Kar ku yadda ku shagala da wani abu ba wannan aikin ba, domin nauyin aikin da yawansa ya isa, ya wadaci ma ya shagaltar da ku, ya ishe ku. Ba sai kun nemo wa kanku wani aikin da ba ya zama ƙarshen ta ya zama aika aika ba, ko ba wannan aikin ya ishe ku. Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alheri. A ƙarshe, ina da kyau ɗan gwagwarmaya ya san halin da yake ciki, ya san wato marhalar da ake yanzu, marhalar da ake, wato nukudar da ake a yanzu shine fafatawa da wato ainihin gwabzawa da karawa da kafircin duniya. Kun ga ta'addancin da Isra'ila take a Falasɗinu, to ba a Falasɗinu take yi ba, a dukkan musulmin duniya take. Dukkan musulmin duniya. Kar ka kuskura ka ji zuciyarka tana ce maka wai ai ana gwabzawa ne da Falasɗinawan Gaza da ƙasar Isra'ila. A'a, ba haka ba ne. Ana gwabzawa ne da gungun kafircin girman kan duniya da kuma musulunci. Ana gwabzawa ne tsakanin zaluncin duniya da kuma adalci. Ana gwabzawa ne tsakanin ƙarya da kuma gaskiya. Ana gwabzawa ne tsakanin Isra'ila, Amerika da sauran ƙasashen Turawa Ɗaya gefen kuma Gazawa, Falasɗinawa da Iraniyawa da Sirawa da Labanawa da Irakawa da Najeriyawa. Ku balla salati ga Annabi da Allah. Akwai abubuwan da za ka iya yi da yawa. Kai ma yanzu kana cikin fagen fama ne, kana fagen ne, ka gane? Yanzu kamar ga ka ne ga abokan, akwai abin da za ka iya yi da yawa. Don daga cikin abin da yake cutar da mutum, mutum da zai iya yi. Kuma gaskiya ne, ina sauraron, ni ba ma yanzu ma na daina sauraron labarai, saboda duk sanda ma na saurari labarai ni rai na ɓaci ma yake yi. In na saurari talabijin ko rediyo sai ka ga an ce an kai hari, an kashe Falasɗinawa 200. Yanzu ma ana da samun cewa ba an kashe sama da 22,000, sama da 22,000, kuma mafi yawan su yara da mata ne. To ni ba ma na son daɗin jin labarin nan. Kuma ma an ce yanzu da awa 24 ana kashe kaman aƙalla yara da mata 200. An ma ce yanzu an gano cewa wato ainihin duk minti ɗaya wato kaman yaro ɗaya na Falastini yana mutuwa. Kai, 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 yanzu ai bala'in ma ya wuce haka. An ce ma suna ta kashe likitoci, an ce ma suna ta kashe 'yan jarida. Ko jiya ma na ga janazar wasu 'yan jarida da aka kashe. Kuma an ce ma yanzu daga cikin salon da suka fito da shi ma, in sun kashe mutane sai kuma su kwashe gawawwakin, sai su je su farke ƙirjin gawa, sai su ɗauke ƙodoji, su ɗauke huhu, su ɗauke zuciya, sai su tafi da su su sayar. Haka suke yi yanzu. Da yake dama kasuwancin ɓangarorin jikin ɗan adam, Yahudawa su ne suka fi yinsa yanzu a duniya, saboda yana daga cikin kasuwancin da ya fi kawo kuɗi. To yanzu wannan ta'addanci ya yi yawa. Ina ma a ce Allah ma ya musu ruwan wuta duk gaba ɗaya kawai, ko a yi nutsar da su ma duk su mutu a huta. Sai ce maka Allah ba zai musu ruwan wuta ba, kuma ba za a nutsar da su ba. Ka gane ai? Kai ne ruwan wutar tasu kuma ka ƙi ka kama. Ina mana. Na faɗa nake cewa in mutum ya yi nazari da kyau, ya kalli abin da ake ce masa ilahiyat, zai ga cewa duk abin da ɗan adam zai iya yi, to Allah yana barinsa ya yi ne. Saboda me? Saboda ya yi maka komai, ya baka kudura. Shi yasa wasu malaman ilahiyat suke cewa akwai kudura karama da Allah ya halitta ya ba wa kowane ɗan adam. Ma'anar kudura, ikon yin abu, ikon yin abu. Allah ya baka kudura ka yi magana, da ka buɗe baki sai a ji kana magana. To amma da za ka ki buɗe bakin ka ba, a yi magana ka ki magana, magana za ta fito? Ko da a zuciyarka kana cewa Allah ba ni ikon yin magana nan, Allah ka sa fito da maganar nan, amma ka ƙi ka buɗe bakin naka ka motsa shi, sai ta fito? Ko kuma kana zaune kana so ka tashi amma sai ka ƙi tashi, Allah tashe ni. Ai na san haka tana faruwa. Wani lokacin kana so kai wani abu sai ka ta cewa kai Allah ka tashe ni in yi aikin nan, Allah tashe ni in yi aikin nan. Wallahi Allah ba zai tashe ka ba sai ka tashi. Mu balla salati ga Annabi. Duk abin da za ka iya yi ka lura, to Allah zai barka ne ka yi. Amma abin da ya fi ƙarfinka ba za ka iya ba, to sai Allah ya iya maka. Ka gane ai ko? Yanzu ba ku ga lokacin corona ba? Da yake mutanen yamma da wasu ƙasashe da yake za su iya faɗa da ita, sai suka yi ta faɗa da ita kuma suka yi nasara faɗa da ita. Mu kuma nan Afirka da yake ba za mu iya ba, ba ta ma zo ba. In ma ta zo dai ba a san ta zo ba, ta zo ta gama ya wata ya wata da ta ga Allah ya kare mu ba a yi ta ba. Ko ba haka ba? A nan Afirka ba a yi wata corona ba lokacin da aka yi corona, saboda dama mu mutum zai ɗan yi marasa ko mara sunanta ko corona sunanta, wato ainihin ta zo ta gama ta tafiyar ta ma bai sani ba. Ko ba haka ba? In kuma ya ga ta dame shi kawai a ɗan yi masa farfesu na mai yaji kawai ya sha, shi kenan magana ta wuce. Ya face ta kawai shi kenan a gama. Saboda haka abin da ba za ka iya ba sai Allah ya maka, amma abin da za ka iya To Allah yana so ya ga kayi. Isra'ila nan da suke ta kashe Falastinawa, suke ta kashe musulmi, gaba ɗaya ba a duniya waɗanda suke cikin Isra'ila ba su fi miliyan 3 ba. Waɗanda kuma suka baza a duniya suke ƙasashe daban-daban, har da nan Najeriya, su ma ba su fi miliyan 3 ba. In ka haɗa miliyan nawa kenan? To su ne Isra'ilan da ake ta magana yau. Amma musulmi ba a duniya, musulmi a duniya ba ana batun an haura biliyan 4, sama da biliyan 4. Yanzu dan Allah a ce miliyan 6 sun gagari biliyan 4, ba shakiyanci ba ne wannan? Ba mu ga dama mai maganin su ba ne. Imam Ruhullah Khomeini yana cewa da za a ce kowane musulmi ya ɗebo bokitin ruwa ya je gabar Isra'ila, ya je Isra'ila sai ya huta. Guga nawa kenan? Guga biliyan nawa kenan? To za a nutsar da Isra'ila gaba ɗaya. Nutsewa za ta yi. Wani mai hikima ma ya ce da kai da za a je ma a ce kowane musulmi ya je Isra'ila, ba abin da ake so kai ya ci ba, abin da ake so kawai tofa yau. To wannan yawon da za a dinga tofawa na biliyan 4 sai ya nutsar da Isra'ila. Amma sai kowa ya tsaya ba wai ba abin da zai yi. Kowa tsoro ya shige shi, kowa firgici ya, kowa san rayuwa ya shige shi. Shikenan, to sai muke tsammanin kuma Allah ne zai mana wannan aikin. Yanzu muna jiran sai Allah ya sauko musu da azaba, mu kuma muna kwance, mu biliyan 6, dan biliyan 4. Idan Allah ya saukar musu da azaba, ka kalli tarihin annabawa, duk annabin da kaga Allah ya saukar wa da mutanensa azaba, to ba shi da mataimaka ne, sai Allah ya saukar musu da azaba daga wurinsa. Amma ina da mataimaka, mataimakan ne ake so su zama wannan azaba. An gane, su ake so su zama azaba. Ka gane ai ko? Idan da za a saukar musu da azaba, mu waye gari a ce ai wata azaba ta zo an nutsar da Isra'ila ta gama ba ita. To da wata rana musulmi sai an ajiye masa abinci a gabansa ko ruwan nan, sai ce ya Allah, ya Allah, ruwan nan Allah ka sa ni, ya Allah, ruwan nan ya shiga baki na, kishirwa nake ji, ya Allah, ruwa ruwa. Shine Allah ta'ala ya gaya mana aw kallazi yabsutu kaffayhi ila al-ma'i liyabluga fahu. Ya ka ce mai wa ma huwa bibalighi. Kawai ma shine magana. To kuma inda zai ga ruwan ma, ruwan ya fito irin yadda ake a fim ɗin nan, sai ya ga ruwan ya fito sai bakinsa. To in ya shiga bakin kuma sai ya ce, ya Allah, ya Allah, ruwan nan da ya shiga bakina a haɗiyan man da shi shiga ciki, ya Allah, ni ba na so ya sha wahala. Sai ya haka. To saboda haka za ka iya ɗaukar ruwa ka kai bakinka ka haɗe, Allah ya baka wannan ƙudura. Sai ka ce sai Allah ya maka kuma? Za mu iya kawar da Isra'ila. Ka gane, mu ɗin nan almajiran malam Zakzaky, inda da wasila, na rantse da Allah za mu iya kawar da Isra'ila. Don mu hutar da mutanen duniya ma. Mu da muke gwabzawa da azzalumai masu makami, mu ba mu da makami. Akwai jarumi kamar mu? Wannan salati ga Annabi da Allah ya. Yan uwa masu girma, haska mana ba mu likin. Yanzu fa ba abin da zai faranta wa malam Zakzaky rai kamar ya gama muna fafutuka wajen 'yancin Falastinawa, babu shi wannan abu. A yanzu halin da ake ciki, babban abin da zai faranta wa Allama Sayyid Zakzaky rai shine ya ga muna fafutukar 'yancin Falastinawa. Yanzu halin da muke ciki, babban abin da zai faranta wa sahibul asr wal zaman shine a ga muna fafutukar 'yancin Falastinawa. Muna fata za a tashi da wannan. Allah ta'ala ya jibinci al'amuran mu. Allah ya saka waɗanda suka shirya taron nan da alheri. Duk wanda ya zo nan gurin yana da buƙata ta alheri, Allah ka biya masa.
Duk wanda ya zo nan yana da wata larura, Allah ka yaye masa albarkacin Sayyida Fatima. Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ka nuna mana lokacin da jagora zai dawo cikin izza da karama. Kuma ka sami amfani da damar da yake da ita, idan jagora ya dawo mu tuttuɗo, mu tuttuɗo, mu je mu tarbo shi, ta yadda wannan tarbar da za mu yi masa shi kenan daga sannan. Kaga ta zama irin tarbar da aka yi wa Imamu Khomeini kenan lokacin da ya dawo. Kuma a madadin su matasa na yankin Kano, ina ba wa sauran matasa haƙuri, ina ba dan mun takaita gaskiya. To takaitawa ce daga wurin mu, dan Allah ku yi haƙuri. An haƙura? Mu Allah salati ga Annabi.